Ɗan taɓa mana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
A yan uwa, a daidai wannan lokaci za mu gabatar da umsiyanmu wanda muka yi alkawari insha Allahu lokaci bayan lokaci zai na zuwa, wanda kuma yau wasu uzurori ba su bar mu mun zo mun gabatar da shi tun da yamma ba, sai yanzu za mu gabatar domin hayyaja shauƙi da soyayya na masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Sheikh Muhammad Nasir ko Sheikh Abul Fatihi ya kwadaitar da maudu'in yau ta zamo mu ne masu neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda alhamdulillahi rabbil alamin akan neman taimakon Annabi damu rayu, kuma akan ta damu mutu, kuma ranar alkiyama ma muna neman taimakonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sheikh Nasir ya kwadaitar da wato mu ɗauki karatunmu na yau gaba ɗaya da abin da za mu karanta cikin wato baitin nan da yake cikin Alburda, wato fasalin nan na Alburda na ya akramal khalqi maliman aluzu bihi siwaka.
Sallallahu alaihi.
Ya ce ya zaɓi wannan baitoci sabila da wato irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya lulluɓe mu da inayarsa a duk yanda muke, wanda insha Allah waɗannan baitoci na ya akram maliman aluzu bihi su ne wato kasidun da za mu fassara mu ɗan tattauna su insha Allah.
Alhamdulillah.
Ina ganin ni dan fara ja mana ko kuma wane ne zai fara ja mana?
Kenta da mu iya mu ja su, ja baitocin, kai biyu na biyu, har sha bati muka idar sai da fassara su.
To Sheikh Nasir, kai ne kuɗubin raha, bismillah ka fara mana.
Bismillah.
Tafadhal mashkura.
Ja da fassara ko jallan ja ne kawai za a yi.
Kiran kalla kai kawai kuma ka yi shi himmatu mahadiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Wato a yau muna cikin umsiya, ko mu ce umsiyatul ahbab ko umsiyatul mahabba, ko dai ko ma da me muka kira shi. Wato kaman zaman doka sani mun saba, yau shine kusan zama na uku wanda muke zama na nishadi cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yau kuma sai muka zaɓi mu yi game da wannan baitoti na al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu, wanda yake waƙa yake yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan baitoci da muka ɗauko su sanannu ne a bakin duniya ga baki ɗaya. Kowa ya san wa'annan baitocin, matuƙar mai ban manzo Allah ne, hatta ma makiyan Annabi suna koka wannan baitocin, domin baitoci ne wanda take magana game da tinƙaho da isa da cika na shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam al-Busiri, wanda aka fi sani, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai, musamman in ana maganan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to akan kawo shi a cikin wanda suka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a mataki mai girma. Kuma yabon al-Imam al-Busiri, wanda za su ce a yau wanda za a yi maganan sai ce bai san Imam al-Busiri a fannin yabo ba, to bai cika ɗalibin ilimi ba. Domin ko da a ce zallan luga kake karantawa, ka san wane ne al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu, balle kuma a ce kana kwankwada daga cikin hadaran shugaba sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata ka san wani al-Imam al-Busiri. To daga nan baitin da mu ɗauko shine baitin da yake na munajati. Munajati wato baitoti ne wanda yake yin su idan yana ganawa da manzon Allah, yana faɗin irin abin da Annabi ya yi masa na karamci da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya yi masa na isa da kasaita sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana cewa: ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil hadis al amimi, walan yadika Rasulallahi jahuka bi idhal karimu tahalla bismi muntaqimi, ko idhal karimu tajalla bismi muntaqimi.
Fa inna min judika dunya.
Na'am, in ci gaba.
Bismillah.
Fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Ya nafsu la taqnadi min dhallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami.
La'alla
لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب الإسيان في القسم.
ala sabil isyani.
يا رب واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حير منخزم صبرا متى تدعوه الأعوال ينهضم. وهذا لصحب صلاة منك دائمة على النبي بمحل ومنسجم.
Maran
ما رنحت أزبات البانر حسبا وأطرب الإيس هادي الإيس بالنغم.
na gani.
وإن بيتوتي mun samu katsewan haske, to alhamdulillah. Wannan baitoti abinda muke so mu kira a kai yan uwa shine su fahimta. Abin da farko da yake faɗi shine ya akramal khalqi, ya wanda dukkanin halittan Allah babu wani mafifici fiye da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya akramal khalqi, ya wanda shine mafi girma a halittan Allah, mali man aluzu bihi, a kaf halittan Allah wa nake da shi ba kai ba, wanda ya kai in je in fake da shi in ba manzan Allah ba. Wannan kuma babu.
Babu.
Shine baitin nan na babu wanda zai baka ya maka banda manzan Allah. In dai ba Annabi Muhammadu ba, baka isa ka tafi wajen Allah kanka tsaye ba, ko kai wane ne. Siwaka in ba kai ba ya Rasulullahi, inda hululil hadith al amimi, a duk lokacin da musiba na tashin kiyama ya zo wanda yake ya game dukkanin halitta har annabawa sun rankwafa, to babu wani wanda zan je gabansa in ce wane yi min in ba Annabi Muhammadu ba. Domin ranan Allah ya bar dama ne ma wanda suke ceto. Wannan kuma masu ceton shine shugaban masu ceto Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ceto zai ceto ne cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baiti na biyu yace walan yadika rasulullahi, ya rasulullahi jahuka, wato kimarka ya rasulullahi, darajanka ya rasulullahi, walan yadika annabi bai kuntata ba, bai kuntata gare ni ba ya rasulullahi. Irin kyautan annabi da abin da annabi na buwaya na karamci, a ce manzo Allah ya ba mu kowa har masu sabo. Manzo Allah yana cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, ceto na ma ranar tashin kiyama ma wa'inda suka zamto masu manya-manyan laifuka ne na al'umma na. To al-Imam Bukhari yake cewa to idan har a ranar da Allah ya zamo tajalla, yayi tajalli bismi muntaqimi da sunan nan na al-muntaqimu, to lallai wato darajan ka ya Rasulullahi da falalanka ba zai gagara samun Busiri ba, da kuma dukkanin wanda biyo bayan Busiri da wanda kuma yake tare da Busiri irin mu masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda na san lokacin idan mutum yace zai sarfana to zai cinye lokaci. Bari mu mika abin magana zuwa ga Shehu Abdul Fatih, tafaddal.
Shehu Bilfutuh. Bilfutuh.
To shikenan, ni na ɗauka za ka yi daga ƙarshe shine aka kawo ni. To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaika wa ala alika wa ashabika wa salla ya rasulullah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Baka wawa kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Umsiyar mu ta yau wacce ta ƙunshi wato mu ne masu neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sadaqa sha'iru iz qala, wa zai bani bayan annabi? Wannan mawaki ya faɗi gaskiya. Wato bayan zancen Allah da zancen annabi Muhammadu, in kana neman zance mafi gaskiya to ka nemi wannan wanda ya ce To wannan wato mu yan uwa abinda muke son duniya ta sani, wanda kuma muke son masoya manzan Allah ba makiya ba su sani, shine sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya taimaki kakannin kakanninmu, ya taimaki kakanninmu, ya taimaki iyayenmu.
Man aluzu bihi siwaka.
Annabi ya taimake mu tun muna ciki ba haife mu ba, bayan an haife mu ya taimake mu. Jiya sallallahu alaihi wasallam ya taimake mu, manzo Allah yau ya taimake mu, gobe zai taimake mu, jibi zai taimake mu. War haka cikin taimakon manzo Allah muke, gobe zai taimake mu, jibi zai taimake mu, Allah ya raya mu gata zai taimake mu. Za mu je kabari a nuna shi a ce ma taqulu fi hadal abdi, ya taimake mu, mu ce huwa abdullahi wa rasuluhu.
Za mu je ranar tashin kiyama, mu je wajen Adamu ya ce Adamu taimake mu, ya ce ba zan iya ba. Nuhu taimake mu, ya ce ba zan iya ba. Ibrahimu taimake mu, ya ce ba zan iya ba. Musa taimake mu, ya ce ba zan iya ba. Isa taimake mu, ya ce ba zan iya ba. Sai mun je gurin Abul Amdadi Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu ce Annabi a taimake mu. Manzo Allah ya ce ana laha, ana laha, zan taimake ku. Jiya na a duniya na taimake ku, yau kuma ba zan juya muku baya ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi, ya mafificin halitta, ba mu da wanda za mu fake da shi siwa ka bayan kai. Inda hudusil hadithil amim, lokacin da bala'i ya zo ya game. To fa ku sani, walai ya dika rasulullahi jawuka bi, kana neman masoyi mai cika alkawari wanda baya juyawa masoyinsa baya, shine annabi. Walai ya dika rasulullahi jawuka bi, annabi alfarmakka ba za ta taba kuntata a ce ba mu shiga ciki ba. Idal karimu tajalla ko ta halla bismi muntaqim. To wannan baituka na al-Imam al-Busiri wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya faɗe su a hadisi, al-Imam al-Busiri ya wake su a hadisin da muka karanta yanzu. To mu kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ne, ja'altu raja'i fil ladhi huwa hadiri, ni duk fata na da burina da abin da nake kwaɗayi nake ƙauna na sanya shi ne akan wanda koyaushe yana tare da ni baya rabuwa da ni. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wa Abil Qasim al Mahid Dalali wa Nasiri, shine baban Alqasim sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al Mahid Dalali, annabi ne mai share dukkan bata, wa Nasiri, manzo Allah ne mai taimako na.
Muhammadu Nasiru kenan.
Muhammadu Nasiru sallallahu alaihi wasallam.
Akwai a rubuce a jikin
Da qabdin wa bastin, in na shiga kunci ko na shiga cikin yalwa yayewa, la u'amilu ghayrahu, bana burin kowa ya taimake ni in ba annabi Muhammadu ba. Wani ima silahi, madalla da wannan makamin nawa, lil aduwi, wanda muke sukan maki da shi, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al aduwil mukabiri, maki mai girman kai, in ya taro sai ya tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana banga banga, duk abin da zai yi sai ya zaman tofa sayunfiquna summa takunu alaihim hasaratan summa yughlabuna, saboda albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Walladhina kafaru ila jahannama
Wallazina kafaru ila jahannama yusharuna, za ka kada yansu. Duk wanda baya neman taimako annabi dan wuta ne. Yau kowaye shi. Iza hada ghairi uddatan wa aram raman, in kaga wani na ni ya tanadi makaman yaƙi, ya tanadi rundunan yaƙi, fa hasbi rasulullahi an kulli nasir. To mu mai taimakon mu wanda ya isar mana shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To nan dai saboda Maulana Shehu Ibrahim har ya zo wani guri da yake munajati yake cewa alam tutilil jili fawqa muradihi, annabi ai mun ga ka ba Sidi Abdul Qadir radiyallahu ta'ala anhu sama da abin da yake nema, bila kulfatin izjitahu bil bashairi, ba tare da wani wahala ba lokacin da ka zo Sidi Abdul Qadir da manya manyan bisharori. Alam tansibi shaykhat Tijani khatiman, annabi ba kai ka naɗa Shehu Tijjani kace shine khatimul auliya'i kai mai rawani ba, wa alaitahu fawqa shuyukhil akabiri, kace Shehu Tijjani na daga ka duk wani shehi da tsekonsa ya kai tseko, Shehu Tijjani ya take shi. Qadami hadha ala raqabati kulli waliyin, Ko qadamaya radiyallahu ta'ala anhu.
Kadamaya.
To fa hal laka fi dhal abdi duna ta'ahulin manalu fayumsi uddahu bil hanasiri sallallahu bil khanasiri. To gashi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da shi da masoyansa su ma suna fatan abin da aka ba Sidi Abdulkadir, abin da aka ba Shehu Tijjani na taimako su ma a basu. To ya Rasulullahi, wannan madadi naka da mun gan shi jiya, mun gan shi yau, mun za mu gani gobe, za mu gani jibi, za mu gani gata, za mu gani citta, in Allah ya raya mu za mu gan shi ranar tashin kiyama. To annabi kar a bar wannan madadi ya yanke mana.
Amin.
Allah ya kara wa manzo Allah wasila da fadila sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Ni dai yanzu tun da na ga Sheikh Abul Fatihi ya su kwani baitoci kusan 10 ya fassara, to ni ma sai a banni na ɗan taɓa.
An baka dama. Kai shi nan.
A ɗana kaɗan
A yayi
A banni na ɗan taɓa.
saboda
Ai yau umsiyatul ahibba ne.
Shehu Muhammad Nasir ya fassara mana baitoci biyu daga cikin ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi walai yadiqa rasulallahi
akwai karatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
jahuka bi. Abinda Imam al-Busiri yake faɗi shine walai yadiqa rasulallahi jahuka bi, ya rasulallahi har abada Alfarmanka ba zai kuntata ga barina ba, ma'ana ba zai taɓa yiwuwa a ce bana da wato space na wajen da zan shiga cikin alfarmanka ba. Izil karim, lokacin da Allah alkarim tajalla ya bayyana, bismi ko tahalla ya yi ado, bismi da sunansa na almuntaqim, yana nufin ranar alkiyama. Ya Rasulallahi, ina tsammanin baiwanka da kyautanka da cetonka ba zai zama babu ni a ciki. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lauhi wal qalami. Fa inna min judika dunya, ya Rasulallahi, duniya wa darrataha da kishiyanta lahira, min judika duk daga cikin kyautanka ne, daga cikin baiwanka ne. Abinda aka gani na duniya shine Alfazazi ya ce tatihu bihi duniya wa ukhra wa barzakhu, da duniya da lahira da barzakhu duk tana tunƙaho ne da Annabi Muhammad.
Wa ukhra wa barzakhu. Sallallahu alaihi
Domin idan mutum ya zo duniya ya ce ba dai ba annabi ba, ba dai so annabi ba, ba zai nemi taimakon annabi ba, to zai mutu da baƙin ciki. Yana shiga kabari kuwa zai tarar da manzan Allah, a nuna masa annabi a ce ma za ta kulu fi hazal abd, me kake faɗi dangane da wannan bawa?
sallallahu
Masoyi sai ya ce haza rasulullah, wannan shine Annabi Muhammadu da muke neman cetonsa.
sallallahu alaihi sallallahu alaihi
Wanda yake wasa da annabi kuma sai ya ce a ni bani neman taimakonka, bani neman taimakonka, je ka abinka, taimakon Allah nake nema. Nan kuma fayudrabu bi maqma'atin min hadidin, a bige shi da guduman ƙarfe sai gabobinsa sun shiga cikin juna.
maqma'atin min hadidin. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan haka yake, haka wa ukhra ranar lahira. Ranar lahira duka da a zo ne a tsaya a gaban Allah ana neman Allah Ubangiji ya kawo mafita, sai an zo ga manzan Allah, to a lokacin ne al'umma da su samu mafita. To shine fa inna min judika duniya, duniya tana daga cikin baiwanka, wa darrataha da kishiyanta lahira, wa min ulumika yana daga cikin iliminka ya Rasulullah ilmin lauhi, ilimin lauhul mahfuz, wal qalami da ilimin qalam. So da yawa wasu sukan ce to in aka ce ilimin lauhul mahfuzi da ilimin qalam suna cikin ilimin annabi, me ake nufi kenan? Ai ingantaccen hadisi ne wanda ƙarƙashin wannan ayan na summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha.
Fakana kama kusan
Wannan ƙarƙashin fa auha ila abdihi ma auha, idan ka duba Ibnu Jariri Tabari ya kawo tafasir na malamai akai, ya yi istidlali da ingantaccen hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda kuma al-Imamu Tirmizi ya rawaita.
al-Imam Tirmidhi ya rawaita.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da na yi mi'raji, Allah Ubangiji ya dafa kirjina, sai aka buɗe min ilimin farko da na ƙarshe gaba ɗaya, na gansu na san su, da abin da ma baya cikin ilimin farko da na ƙarshe. Wani ruwayan atani Allahu ilmal awwalina wal akhirina wa zadani alaihi. Shine wa min ulumika din ilmin lauhi wal qalami, yana daga cikin ilimin ka ya Rasulullahi ilimin lauhul mahfuz da ilimin qalam. Imam al-Busiri ya ce ya nafsu la taqnadi min zallatin azumat innal kaba'ira fil gufrani kallamami. Ya ke raina, la taqnadi, karke ɗebe tsammani, min zallatin daga kuskure da laifuka, azumat wanda suke da girma, ma'ana zunubai da kaba'ir, mutum kar ya taba ɗebe tsammani, domin innal kaba'ira manya-manyan zunubai fil gufrani wajen gafaran Allah kallamami kaman yan ƙanana ƙanana ne. Allah idan yana son bawa, idan bawa ya rabu da Annabi Muhammadu, to laifinsa duk girman laifin yakan zama ƙarami a gurin Allah. Sabila da Allah Ubangiji babu kabira, la kabirata iza qabalaka ihsanuhu wala sagirata iza qabalaka adluhu, inji Ibnu Ata.
Hasbunallah.
Yace babu wani kabira idan Allah ya fuskance ka da ihsaninsa, sannan kuma babu wata sagira idan Allah zai maka hukunci da adalcinsa. Shine walayya ya nafsu la taqnadi, ya ke rai karki ɗebe tsammani, min zallatin daga laifi, azumat wanda ta girma, innal kaba'ira lalle manya manyan laifuffuka, fil gufrani wajen gafaran Allah, kallama mi kaman kanana ne. Yace la alla rahmata rabbi, watakila rahaman Ubangiji na hina yaqsimuha lokacin da yake kasa ta yake raba ta, ta'ati da ta zo ala hasabil isyani gwargwadon yawan laifuka na, fil qasami Wajen kasan Ubangiji da rabon Ubangiji.
Eh, yayi yawa.
Ma'ana idan ina kyautata zaton Allah idan zai yi rabon rahamansa, to zai bani nasa rahaman ne gwargwadon laifukana. Shine yana daga cikin wuridan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Allahumma magfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ya Allah, rahamanka da gafaranka yafi zunubaina yawa, kuma kwaɗayin da nake yi daga rahamanka yafi kwaɗayin da nake yi daga ayyukana. Shine la Allah rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qasami. Ya rabbi waj'al raja'i, ya Allah ka saka tsammani na. Sai na ƙara ɗaya zuwa biyu. Sai me yasa baka tsayar da Sheikh Abdul Fati ba da yake dan yana karanta diwani?
Yayi idafa ne akan maudu'i.
Yayi idafa ne akan maudu'i.
Kai kuma Cikin maudu'in ne kake ta, duk da ba ni son na katse ka yau rana ne kan na katse ma masoya farin cikin su.
To bari fassara wannan baitin ɗaya da na gabansa shikenan. Ya rabbi, ya ubangiji, waje alraja'i, ka saka tsammani na, ghairu mun akisin ko gaira mun akisin, ba wanda zai zamo akasin abin da nake zato ba, ladaika a gurinka. Waje alhisabi, ka saka hisabi na, gaira mun khazimi, ba abun kunyatawa da tozartawa ba. Ma'ana ya Allah, duk abin da nake tsammani ina son ka tabbatar. Ya Allah, hisabi na ka saka hisabi ne na masoya manzan Allah, dan hisabun masoya manzan Allah ga kafansu ga na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai babu wani cika fayil. Ana zuwa annabi zai ce waɗannan nawa ne, su shigo sahuna. Don mu burin mu shine ranan alkiyama ba mu burin komai a gurin Allah in banda ya bar mu da manzan Allah. Ba mu neman komai a gun Allah ranan alkiyama face Allah ya bar mu da manzan Allah, annabi kuma ya yarda mu masoyansa ne, ya yarda mu yan rakiyansa ne. Ko ba haka ba? Ya rabbi waje alraja'i gaira mun akisin ladaika waje alhisabi gaira mun khazimi wal bi abdika fi daraini inna lahu sabran mata tad'u al ahwalu yanhazimi. Shek, naga ka zaku sosai, ka ci gaba insha Allah.
Na ga Kana so ka gangaro ne, ka bi ta kan shi Alfati. To alhamdulillah, wato alhamdulillah, Sheikh Junaid ya shayar da mu bayan kwankwaɗan da muke daga cikin baitocin da shi Alfati ya karanto mana, wanda duka idan kun kula baitoci ne wanda duka suke wato sa masoyi ya ji yana cikin nishaɗi idan an faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato wannan baitoci da nake son ɗan yi ta'aliki akan kaɗan, saboda baitoci biyu kawai ya rage, wanda kusan addu'a ne wanda sai mu mika shi Alfati daga nan ya rufe mana baitocin da Sheikh Junaid ya karanto mana.
Gane ka miƙa mashi Alfati ya rufe ba.
Ta ai ka gama.
Akwai saura ai.
Ai ka gama karatu. Ai yanzu A baiti biyu ne ya rage.
Kai ka karanta sauran baitocin gaba ɗaya? Ba baiti biyu bane.
To shikenan.
Ka karanta biyun sai ka bani na cika
To shikenan.
Ni ne wallahi ai khatimatul huffazi ɗin.
Ah.
Ni ne ra'isul Na yi ma kowa izini.
To shikenan. Na ji. Shikenan.
Amma ni ne miskul khitami ai.
Yanzu shikenan, yanzu bari ni bari in yi magana minti biyu.
Sabila da Wannan maudu'in yau akan ya akramal kalki ne ake wannan fisgegeniya. To dukkan mu annabi ya san da mu.
To manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna neman taimakonsa.
Habiballahi.
Shikenan, sallallahu alaihi wasallam.
To anan yan uwa, na ga yan uwa ga baki ɗaya haƙoran kowa a waje yake, saboda suna jin irin abin da Allah yake yi don manzan Allah. Wato abin da ya faranta min rai daga cikin baitocin da Sheikh da ya karanto, ana ta magana wasu su ce an yi duniya dan annabi, wasu ma suna ganin kamar laifi ne a ce ka ce Allah ya yi duniya dan manzan Allah. Al-Imam al-Busiri yana gaya mana cewa wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna min judika dunya wa darrataha. Duniyan gabaki ɗaya ɗaya ne daga cikin kyautar manzan Allah, ɗaya ne. Wa darrataha, lahira shine kishiyar duniya, shi ma ɗaya ne daga cikin kyautar annabi Muhammadu. Idan ka ga rayuwa ta yi kyau a duniya, to kyauta ne na manzan Allah. In ka ga rayuwa ta yi kyau a lahira, shi ma kyauta ne na annabi, domin shi ɗin ne Allah ya ce yana shiryarwa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sai in ya shiryar kafin mutum ya samu. To shine wa min ulumika ilman lauhi wal qalami. Wannan maganar duniya cewa an yi shi dan manzan Allah ko kuma mun samu dan annabi, manzan Allah yana gaya mana cewa duniyan nan bata kai gwargwadon fukafikin sauro ba. Da a ce ta kai fukafikin sauro girma a wajen Allah, da kafiri ko ruwan da zai sha ba zai samu ba. Ashe girman manzan Allah sallama ya fi ƙarfin duniya. Girman annabi sallallahu alaihi wasallama babba ne, babba ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa min ulumika ilman lauhi wal kalami, sai ke magana cewa wato la'alla rahmata rabbi hina yaksimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qasami. Wato rahaman ubangiji idan ya zo zai raba ta, Allah sai ya duba girman laifi.
Sai ya kalubalanci laifin da girman rahamarsa. Wannan wasu sahabbai saboda wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, kamar irin mutum ya duba kissosin irin su Hatib ibn Abi Balta'a, wanda suka samu yaƙin Badar, suka samu asbaqiya, suka samu kyauta daga Allah kai tsaye. To sai ga Ubangiji yake cewa if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. To shine al-Imam al-Busiri yake faɗi daga cikin wannan baitin. To baiti na gaba wanda su ne wato na ƙarshe da nake faɗi, duka dama kamar yadda muka faɗa, wa'annan baitoci ne wanda Imam al-Busiri munajati tsakaninsa da Allah, sannan kuma da addu'o'i da buri da yake nema. Duk abin da Busiri yake nema wajen manzo Allah ya ƙare sa a cikin wannan wajen, ya ƙare faɗin duk abin da zai faɗa. Sai yake cewa wal dubbi abdika fi daraini inna lahu sabran mata tad'uhu al ahwalu yanhazmi. Ya rasulullahi, ka tausasa ma bawanka fi daraini, a duniya da lahira, ya zama duk abu inna wani annabi ka sa hannu, inna wani a wajen Allah ka shige mini gaba, in koyi ko ina kake ya rasulullahi ka zamo ina tare da kai. Domin me yasa wannan bawa naka Busiri, inna lahu, lalle a tattare da shi yana da wata irin zuciya wanda a duk lokacin da musiba ta tunkaro shi yana samun karaya, amma idan ya tuna yana tare da kai annabi sai ya sake samun ƙarfi. Sai da manzo Allah sallama, duk wanda ya tuna da ubangida to babu abin da zai daga masa hankali.
Walimla wa izzul abdi izzu maliki
Walimla wa izzul abdi izzu malikihi. Wai Shehu radiyallahu anhu yake cewa yaya za a yi mu ji damuwa bayan darajan bawa darajan mai gidansa ne? Ala ya rasulullahi warfa shikayati ilaika wa hali ma tara al-abda sawida wa haji wa hajal muslimina ahaltuhu ilaika fadibtu nafsa hurran musarmada.
wa hali ma tara wa hadu muslimina ahaltuhu ilayka hurran masar.
To ai ka gama.
To a nan na ƙarshe sai ce wa zalli suhbi salatin minka da'imatin, Allah kai salati ya zamto mamako kaman girgije wanda ta dinga zuba da'imatin ta dawwama har tashin kiyama, alan nabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, bi munhallin da ruwa wanda ke kwarara, wa munsajimi da wanda kuma yake mai
Na rufe shi kenan.
Shine ra'isul jalsa
tattaruwa, da wasakin ruwa da ruwa wanda yake zuzzubowa ya zo ya zawo.
Raisul jalsa.
Maran na hat azabatul bani rihu saban, matukan azabatul bani a rihu saban, iska na sanyin safiya, ranna hat azabatul bani ta saka wato gezan bishiyan ararrabubbi shine wato Albani kenan, ya zamto tana kadawa.
sankon bani Farisa.
Tana kadawa, kaga da safe irin bishiya yana kadawa ɗin nan. To matukan zai ci gaba da kadawan, Allah adadin wannan kamshin iskan da ke shiga ke fita, Allah kai wa manzon Allah salati. Wa atrabal isa, matukan kuma hadil isi mai kora raƙumi a jeji, domin da Laraba idan yana kora raƙumi sai ta masa yabo, ya yi ta kirari, ya ta kiɗa, sai ga raƙumi sai ya nisan tafi a yawa.
Hadda'i suke kiran ne, suke kiran abu.
To sai ya ce matukan akwai hadda'i din da yake waƙa din, sai ce wa atrabal isa hadil isi, matukan mai kora raƙumai yana iya sawa ya rera yaban da raƙumi zai ji daɗi, yana takama yana bishara. Ya ce ya Allah ka ci gaba da salati wa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Amma kai haka ya rabbi bil Mustafa ne haka ba.
Ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi al ƙarami.
Lana ma madaya wasi alkarami sallallahu alaihi wasallam
Ya rabbi ya Allah bil Mustafa, da annabi Muhammadu, dan girman annabi Muhammadu Allah, balligh maqasidana, duk abin da muke buri Allah kai, duk wani abu da muke so Allah ka yi mana, amma bil Mustafa, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
A me yake cewa?
Lana
Waghfir lana, Allah ka gafarta mana mamada duk abin da muka aikata, kuma wa mayati da abin da zai zo.
ma mada wa ma ya
ya wa
Ya wasi alƙarami, ya wanda karamcin sa mamako tabaraka wa ta'ala. To Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu yana shi
wannan baiti na takaitawa famalli lahu kaffaika ya khaira
ya kaira sindidi famalli lahu kaffaika, annabi ka cika masa tafinka, wato ba tafina ba, tafina yan ƙanana ne.
eh
To in annabi zai bani kyautan ya bani daidai da gwargwadon tafinsa.
fa habhu ala miqdari
idan ka Mustafa baraya.
Miqdari kaffika Mustafa baraya ata Allah ya khafu zawala. To annabi ka ba mu.
Kafin ka wuce nan, wannan hadisin ina so ina yawan kawo shi, wai na sayyidina Abubakar, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ran kiyama za a shiga aljanna mutum 70,000 so 70,000 al'ummansa. Sai na Abubakar sai ce ya Rasulullahi ka ƙara mana, bai fice ka roƙi Allah ba, ka ƙara mana.
Ya ce a ƙara mana.
A ruwayan haka ta zo. Manzo Allah ya sake ce an ƙara dubu, kowane 70,000 da 70,000. Ya sake annabi zidna.
Manzo Allah ya sake ce an ƙara kowane 70,000 da 70,000.
Ruwayan kuma ta ce haka yake yi ko?
Sai na Abubakar ya ce zidna, sai manzo Allah sai shiru. Sai na Umar ya ce haba sai na Abubakar, ka bari mana, ai manzo Allah ya ce Allah zai ƙara, annabi da kace ƙara, annabi sai haka ya yabo, sai haka ya ci ko tafin hannun sai haka. Sai na Abubakar sai ya ce ina ruwanka Umar, in manzo Allah ya ce duka mu shiga aljanna. Sai na Umar ya ce to ai sai na Abubakar, tafin hannun manzo Allah ɗiba ɗaya za ta kai mu duka aljanna.
La ilaha,
Allahu akbar.
Annabi sai ce sadakta ya Umar.
la ilaha.
Fahabhu ala miqdari kaffika Mustafa albaraya ata la yakhafu zawala.
Ada Allah ya khafu zawala.
To Allah ya mana haka saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wala mu shubra yana cewa aghisni aghisni, eh ya rasulullahi aghisni aghisni, a kawo doki, a kawo doki, mun haminna ya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi. Mai suna mun haminna.
Sannan wadarikan annabi ka riske ni gana a cikin wani hali ko sallallahu alaihi wasallam li ahwali abdin ghairi ahdika ma qabil, wato wanda in dai ba abu daga wajenka ba ya rasulullahi, wannan bawan baya bukatan komai.
Wato mu duk abin da muke nema a gun annabi
Yace a gun manzo Allah, atatruku abdan la yuhibbu siwakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba za ka juya mun baya ba bayan ka san bayan kai bana son kowa. Sallallahu alaihi wa sallam ala su'i halin fa huwa la yabtaghil iwad. A kowane irin hali, sawa'un mai daɗi ko mara daɗi, bana neman canji da annabi. Mu sai sa karan kumullahu, in hali mai daɗi muka shiga annabi, in hali mara daɗi muka shiga annabi, fi kullil ahwali muna tare da manzo Allah.
Shehu ma cewa yayi samaniya alqul wajhi ghayru mukaddarin harumu wa abdu da'iman
Dalqul waji gairu mukaddarin harumu wal da'iman lam ukammada. To ka san me sa karan kallahu abin da ya sa wato Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mu wato yana ɗaya daga cikin wato kaman hali da sabon manzo Allah suke tsintan kansu misali a fagen yaƙi. Zaka ga waɗannan sahabban suna kwaɗayin wato a filin yaƙi wajen daga, amma zaka ga kawai koyaushe kwaɗayinsu da begensu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In sun shiga tashin hankali komai annabi Muhammadu, in sun shiga cikin jin daɗi kamar yadda muke yanzu shi ma annabi Muhammadu, in sun shiga kowane irin yanayi manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Wannan abin saboda me sa wato sun fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yanfakku anillah tabaraka wa ta'ala, saboda dama ya gaya musu, ya ce musu inna ma yut'imuni rabbi wa yasqini wa abitu indahu.
abitu inda rabbi
To inda abitu inda rabbi, annabi ya ce inda abitu indahu ɗin nan, to in ka je wajen wanda yake koyaushe yana tare da Allah fi maqadisin, to kaman kana tare da Allah.
Fi maq'adi sidiqin inda maliki.
Wai na Sayyidina Ali ne radiyallahu ta'ala anhu, balantana manzo Allah.
Ana jalisu man zakarani, balle manzon Allah.
Ka gane Sayyidina Ali ne yake cewa wai an ce ya Imamu musibu sun mana yawa, wannan musibar ta zo, wannan musibar ta zo, Allah yana ta jefan mu da kifiyoyin musibu. Sai aka ce ya za mu kauce wannan kifiyoyin? Sai ya ce to kun bi juwarin rami, ka zama a kusa da mai jefawa.
Ba zai jefi kansa ba.
Tabaraka wa ta'ala. To shine juwarin rami din, ka gane manzo Allah shine mihrabul, wato mihrabul wujudi, rami kuma.
Kaga mihrabin rami
To in ka shiga jikin annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya fita target ne, kowaye inda ya fita a cikin mihrabin annabi target ne.
duk wanda ya fita a wannan mihrabin target ne. Kowai. Sallallahu
To manzo Allah shine mihrabin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
fa innaka mihrabul wujudi wa wajhuha innaka babul wasl
Wa wajhuha,
wal wasl lil mutahaqqiqi
lil
amma sai lil mutahaqqiqi, sai lil mutahaqqiqi, yawa sai wa yan haƙiƙa.
innaka babul
Ya rasulullahi adrikna, annabi ka riske mu sallallahu alaihi wasallam, fa innaka babul wasli, annabi kai ne ƙofa na saduwa wa Allah. Duk wanda kaga ya je gurin Allah ba ta annabi ba barawo ne. Wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhulu, ko wafahu min ghayrika la yadkhulu, shine man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
Ata Allah.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ta kaina ni ne aljisru bainallahi wa bain ibadihi. Manzo Allah shine gada.
silatul wasl bayna al ibadi wal haqqi
Eh, wa silatul wasli bainal ibadi wal haqqi, manzo Allah kenan
Wannan wani irin suna ne ga manzo Allah.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Silatul wasli.
Eh, bainal wal khalqi, bainal haqqi wal khalqi.
bayna al khalqi wal haqqi.
La ilaha illallah.
Eh, to haka yake wallahi a karam kallah.
La ilaha illallah.
To shi yasa muke gaya wa ƴan uwa, eh, duk wanda yake wasa da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ya kuka da kansa, ya kuma san cewa babu shakka, babu shakka, babu shakka akwai ran da zai zo yayi hawaye.
Ya man huwa al-fatu.
Mu abin da muka sani, Wani yan baituka ne aka ramaka lamun afuwa. Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal mi'ida'u, haka suke cewa mi'ida'u Ahmad.
Sallallahu alaihi wasallam. Madal mi'ta'u
Ya nabiyal baraya, ya azimas sajaya, ya karimal adaya, Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal mi'ida'u, ya hakimal qadaya, ya dalilal hadaya, ya jamilan nawaya, Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal Ahmad al-mi'ida'u, ya jalilal mazaya, ya muzilal azaya, Ahmad al-mi'ida'u, Ahmad al-mi'ida'u, Ahmad al-mi'ida'u, Ahmad al sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ta'u Ahmad al-mi'ta'u ta'u Ahmad al-mi'ta'u Ahmad al-mi'ta'u Ahmad al-mi'ta'u. Shek Jamilu, sai ka riƙe mana da Allah.
Rabbil alamin. To wallahi wato mu gaba ɗaya lokacinmu sadaukarwa ne ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Amma fa in ka gangara zan biyo. Sallallahu alaihi
Ya Sayyidina Rasulullahi, mun zamo mun tashi a cikin ƙaunanka, kuma ƙaunanka bai taɓa rabuwa da zuciyarmu ba, kuma ba mu taɓa tsammanin aikinmu zai sadar da mu da Ubangiji ba in babu kai. Ba mu taɓa wadata daga barinka ba ya Rasulullahi, ko da na sakan ɗaya, kuma ba mu taɓa tsammanin muna da wani abin da zai wadatar da mu ga barinka ba. Don haka ya Rasulullahi, ka saka mu cikin inayanka da kulawanka. Ya Rasulullahi, ka riske mu lokacin da damuwa ya ritsa mu.
Amin.
Ya Rasulullahi, ba mu da ta cewa sai dai mu ce maka mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode ya Rasulallah. Kalmomin bakinmu ba zai iya biyan ka ba, yaban harcen mu ba zai iya faɗan ka ba, tunaninmu ba zai iya riskan ka ba. Ya Rasulullahi, sai dai mu ce buwayanka da karamcinka da isanka ya kai ya tuna da ƙanƙantanmu ya shigo da mu cikin da'irarka ya Rasulallah.
Sallallahu sallallahu
Zan rufe mana da abin da Busiri ya rufe shi kasidunsan da shi, da ya ce ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi alkarami waghfir ilahi, ya Ubangiji na ka gafarta li kullil muslimina, ga dukkanin musulmai, bima yatluhu, da abin da suke karantawa, fil masjidil aqsa, a masallacin wato Qudus, wa fil harami, da kuma masallacin Makka da Madina.
sallallahu alaihi wasallam.
Bijahi man baituhu fi taibatin haramun, albarkacin wanda gidansa yake Taiba.
Madina.
Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun.
Law kanu ya'lamun ɗaibatu duba
Wa ismuhu qasamun min a'zamil qasami, sunansa kuma rantsuwa ne daga cikin manya-manyan rantsuwa.
azami sallallahu
Sunansa rantsuwa ne daga cikin manya-manyan rantsuwa. Summa rida an Abi Bakr la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun.
la'amurka sallallahu alaihi wasallam.
Summa rida an Abi Bakr wa an Umarin wa an Aliyin wa an Usman zil ƙarami.
Yasin wa an Umar
Sannan yardan Allah ya tabbata ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali ma abocin karamci. Ya summa rida an Abi Bakr wa an Umar wa an Ali wa an Usman wal ali was sahbi summa tabi'ina fahum ahlu tuqa wan naqa wal hilmi wal ƙarami, da iyalai da sahabbai wanda su ne ma'abota tsoron Allah da haƙuri da karamci. Wa hazihi burdatul muktari qad khutimat walhamdulillahi fi badi'in wa fi khatami.
والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم.
Abiyatuha qad atat 60 ma'a mi'atin farrij biha karbana ya wasi alkar. Amma shi Abul Fatihi ya tsokane ni da abu ɗaya wanda kuma zan yi kuma baran baka dama ba.
صلى الله عليه وسلم. Yin diwani shawani a ba barkaji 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 na diwani duka barkaji zan baka zan barka da Allah zan barka
Wasu baitoci ne da ina zuwa. Shehul Islam ya ce abinda Shehul Islam ya ce abinda Shehul Islam ya ce abinda Shehul Islam ya ce alaika salatullahi summa salamuhu fa aishun bidunil hubbi fika mudayyaw. Ya Rasulullahi, Allah ya maka salati ya maka aminci. Rayuwa da babu soyayyanka a ciki an tozarta rayuwan, an cuce ta, an kunyaya ta.
Ba musamman wannan rayuwar.
Ba mu san wannan, gwara mu mutu, gwara mu mutu.
Ya Allah, duk rayuwar da zamu yi ba manzon Allah, Allah muna roƙon ya kare.
Fa aishin bidunil hubbi fika mudai.
Sallallahu
Alaika salatullahi summa salamuhu wa hal ba'da haza kullihi sawfa arji'u.
sallallahu
Allah ya maka salati ya maka aminci. Ya Rasulullahi, yanzu yau yanda na zo Madina, yanzu dan sake dawowa yanda aka banni na ɗibi garaɓa sannan. Alaika salatullahi summa salamuhu liqa'un ka haswi at-tayri lil qalbi muji'u.
alaihi kalbi muji'u.
Allah ya maka salati ya maka aminci, haɗuwa ne kaman kukan tsuntsu wanda yake saka zuciya ya ruɗe ya shiga cikin tsotso
Ka ce tsotso, eh, kamar tsotso ya zo ya sa baki.
ya tsotsa,
La ilaha illallah, la ilaha wa yawmun amma kuma
lil qalbi muji'u, wanda yake saka raɗaɗi da soyayya ga zuciya.
sallallahu alaihi wa yawmun alfin min sinina a'udduhu ka
Wa yawmun ka alfin min sinina a'udduhu qasiran fama nafsi bizalika taqna. Rana ɗaya idan na zo gunka ya Rasulullahi, kamar na shekara 1000 haka nake ji saboda daɗin wannan rana. Amma fama nafsi bizalika taqna'u, raina bai taɓa ƙosawa ga barin Sayyiduna Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
yau 23 Ina son ɗan yi sanarwa shi kenan tun da ka mana addu'a.
Insha Allahu da akwai karatu na al-azkar wanda Sheikh Muhammad Nasir, Nasiru Sunnatul Muhammadiyya, dakaran manzan Allah mai neman taimakon annabi.
Sallama. Allah ba mu da annabi.
A yaushe zai karatun? Yau 23 ne ko?
Yau 23 ne aiko? Yau Talata 23 ko?
Yau ko yau Talata 23 insha Allahu akwai karatunsa na
Da daddaren nan dai insha Allah yan uwa mu ci gaba da karatu mana al-azkar sunnan annabi na hakika.
Watan 5 ko?
karatunsa na al'azkar da ya ci gaba da yi insha Allahu.
Eh, insha Allah.
Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi insha Allahu.
Shikenan.
Muna fatan in Allah ya kai mu gobe ko jibi ku daɗa sauraron umsiya insha Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara mana sama.
Amma musiyan mu na mai zuwa diwani za mu shiga, sai shi Alfati yana mana
Diwani za mu shiga ko? To shikenan insha Allah.
insha Allah.
Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad.
Amin.
Ina tawafi sai ina karanta wani salati, sai wani ya ce mu na bari, har da mun tsawa fa ina karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya sayyidi ya Rasulullahi qad daqat hilati adrikni ya Rasulullah.
Baka mare ka bani.
Sai ya ce ka bar wannan addu'an ka kama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Nace masa ayya, eh, nace masa ai wannan daga shi na fito kuma ta shi nake zuwa, amma kuma in kan biyo annabi ne sabila da annabi ya sadar da ni da Allah da yake bayarwa a duniya da lahira din.
Ina yi ai. Dan mai bai ta mana salatin nan dan uwa su riƙe.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya sayyidi ya Rasulullahi qad daqat hilati adrikni ya Rasulullah.
Sayyidina Muhammad. Barakat. Adrikni ya Rasulullah. La ilaha illallah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ما أقام الصلاة من أبد الله وقامت بربها الأشياء. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.